Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Bai har yanzu bata farfaɗo ba?
Har yanzu bata farfaɗo ba likita.
Amma yanzu cikin hukuncin Ubangiji in Allah ya yarda nan da awa ɗaya za ta farfaɗo.
Likita, tunda muka kawo ta ba kuma na wani bayani akan ta ba, ba mu san musabbabin abin da ya jefa ta cikin wannan halin ba.
Kawai daga fitowar mu tsintar da muka yi a bakin titi.
Gaskiya abin ba na faɗa ba ne ba, amma ku yi haƙuri. Ku kwantar da hankalinku, in an jima in Allah ya yarda za a faɗa muku abin da yake tafiya.
Likita, dan Allah wai me yake damun ta ne? Wannan yayanta ne, ni kuma ni ce mahaifiyarta. Duk ni na haife su, ba wani bare a cikin su likita.
To gaskiya mama, fyaɗe aka yi mata. Saboda an sa mata guba a cikin wani abu ne, dalilin da ya faru kenan. Amma yanzu cikin hukuncin Ubangiji in Allah ya ta samu lafiya. Banda kun yi gaggawa ma kawo ta asibiti da za ku iya rasa rayuwarta.
Haɗe kuma ba ta yi ka ce min kawai da ta ce ta.
Eh, ita ce ta zo ta ce su ci.
In ku haka ne, ya kamata mu gaggawa zuwa gidan su domin ji yadda aka yi.
Ya sa iyaye a damuwa.
Kai, suwa wa'annan? Waye muku izini ku shigo nan? Za a yi bara ba za a tsaya tun a ƙofar gida a yi ba sai an shigo mu cikin gida na hannun wajen. Ina mai gadi ne?
Alhaji babara muka zo. Mun zo ne akan maganar ɗanka ne ciki. Ka duba ka ga abin da ya mata ɗan tamu.
Me yake damun ta?
Shekaran jiya muna gida. Wata yarinya ta zo ta same ni, ta ce ita 'yar nan gidan ce. Ta ce mata su zo su je su gaida 'yan uwan Najib. Sakamakon hakan ne, da yamma likis sai muka tsince ta a ƙofar gida, an jefar da ita. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Sai likita ya tabbatar mana da cewa fyaɗe aka yi mata. Ita ma da ta farka ta tabbatar mana da haka.
Ke, waye miki fyaɗe?
Najib.
Shari zaki wa ɗana. Ɗana yaron kirki. Ba zai taɓa aikata al'amari irin wannan. To idan gaskiya ne ma shi miki fyaɗen, to a ina ya miki?
A nan gidan suka kawo.
Ƙarya kuke. Kun zo ne kawai za ku yi wa ɗana sharri. Yanzu haka wani yaron ne ya je ya ɗauki suka je suka yi lalata ita, kuka zo za ku yi ɗana ƙazafi.
Haba Alhaji.
Dadi, lafiya? Ya nake ta jin hayaniya ne tun daga cikin nan gidan ne. Zuwa wayan nan kuma.
Wasu mutane ne nan suka zo su waye suna tuhumar ka akan wai kawai ya fyaɗe.
Ni? Waɗannan? Wallahi ni ban san su ba. Ba wanda na taɓa gani ni amma ni ba cikin su.
Kai, amma baka da mutunci. Faduwa ce zaka ce baka santa ba? Okay, mu ma so kake ka ce baka taɓa ganin mu ba.
Ban san ku ba, ba wanda na sani a cikin ku.
My son, ka samu da daman kafin ka fito, ni ban yarda da abin da suka faɗa. Kuma wannan sharrin da kuka yi wa ɗana, ba zan bar shi haka kawai. Yanzu yanzu nan zan sa in kirawo 'yan sanda su zo su tafar da ku a ji a ɗaure mu.
Wallahi shi ne, kuma ko da yanzu za a fito da ƙannen shi da ke gidan nan zan nuna wacce ta zo ta tafi da ni.
Mu a cikin gidan nan ba mu da wata yarinya ko ƙwaya ɗaya sai ƙanwarsa. Idan kuma ita kike buƙata a zo miki da ita, to a kirawo ta. Kai, ina Nafisa? Kai Nafi?
Gani Abba.
To ga ta nan. Ita ce ta zo da ke nan gidan? To a nan gidan ba mu da wata yarinya sai ita.
Me yake faruwa ne haka?
Abba lafiya?
Wannan abin da kuka yi kuma don wannan sharri da kuka wani yaron ba zan ƙyale shi haka ba wallahi.
Me yake faruwa?
Wai mutanen da ne suka zo suka Najib wai suke zargin wai sa da wani abu shine na kira wannan fisa. Na gama da suna nuna musu.
Haba Alhaji. Ai ka daina irin wannan yanke hukunci da wuri. Sai ka tsaya ka yi bincike. Haka kawai daga zuwa sai ka ce kuma ba haka ba ne, ka tsaya ka bincika ba tukunna ka daina yanke saurin hukunci Alhaji.
To in sa ido. In sa ido.
To ake saki bincika. Idan ke ma sharrin zaki musu ki bincika.
Allah ba da haƙuri.
Dakata nan, wai ma waye kake ne? Ko na kira ku? Sanda na kira na ce ki zo.
A'a, Allah ba da haƙuri.
To ki shakki wani.
Allah ya baka haƙuri.
A je ya sa ido a tafi.
Mu dai an cuce mu, kuma ba mu yafe ba.
Wa kake gaya wannan magana? Kai za ka zo gidan mutane kana gaya mana irin wannan magana?
Yawa yi masa duka tun da bashi da kunya. Duka tun da bashi da kunya.
Kai ka fita kuwa mutane wajen. Ku ta ba da gidan Allah. Za ku zo ku za kuna gaya mutane magana. Get out.
Nafisa, duba ki ga abin da Najib ya yi ko? Ya ɓata musu yarinya ko? Kuma amma abin haushi abin takaici, Alhaji ya ƙi yadda da cewa ya aikata wannan abu.
Wallahi Umma, da ana canja ɗan uwa. Da na canja yaya Najib. An daina cewa ɗan uwana ne saboda mugun halayensa.
Na buga. Kin ji kunya. Ke nufin ki kware wa ɗana baya a gabana dan a ci mutuncinsa. Saboda ba ke kika haife shi ba.
Ƙwarai ba ni na haife shi ba. Kai da ka haife shi, kake takama kai ka haife shi. Wace gudunmawa ka bashi a rayuwarsa wanda zai zauna ya kyautata rayuwarsa da mutane? Ko kuma wannan damar da ka bashi ya samu yake ɓata 'ya'yan jama'a shi ne gatan da ka kai masa.
Gaskiya daɗi wannan matan ta takura min daɗi. Ta takura min wannan matan gaskiya. Ni dai gaskiya baran yi zama da matan nan a nan gidan ba.
A'a,
Gaskiya zan bar gidan nan. Kawai ni zan bar gidan.
Najib. Kai nan gidan ubanka ne. Sai dai ita tabbata ta ban ma gidan ubanka ka saka ta kawana.
To shikenan ta tafi.
Yo menene? In na fita sai me? Ai abin da ya hana ni fita a gidan nan, in dinga ganin wannan baƙin cikin irin na naka, ba don kuma kaga wacce ta zaunar da ni. Saboda ita nake zaune nake jira kada in tafi ta wulaƙanta a rayuwarta. Shi yasa kawai nake haƙuri. Amma ba haka ba me a gidan?
Tun da haka kika ce shi ke. Ki zo kika tana saki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah sai me kuma?
Yes.
Sai me? Dama ai ƙarshen waje ƙofa.
Tashi ki fita gaban gidana. Ai so.
Daddy, my daddy.
Kai haƙuri. Nan ba da daɗewa. Zan auro mata da za ta kyautata maka. Ba wannan la'ananniyar ballagazar da ba ta son ka.
Wallahi ba ta so na haka kai ba ta tsane ni matan nan. Ni ban san me na mata ba tana bakin ciki da ni kawai.
Ai yanzu an yage ta.
Shi kenan ta tafi da Allah.
An yage ta.
Eh ka tafi. Ko zuwa nan gidan ka ta dinga da Allah da ni ba na so.
Wallahi ba zan zauna gidan nan ba. Matuƙar an ba ki a jiki. Sai dai inda za ki tafi mu tafi tare.
Ki haƙuri Nafisa. Nan gidanku ne. Dole ki zauna a gidan ubanki. Ni zama ne ya kawo ni. Aure ya kawo ni kuma yanzu Allah ya ƙaddara. Auren nan ya ƙare. Zama na ya ƙare a gidan nan. Don haka ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba Umma, idan kika tafi kika bani da wa zan zauna? Ki duba kika irin rayuwar da suke ciki. Ba su ɗauki zalunci bakin komai ba. Wallahi sai dai mu tafi tare.
Nafisa, Nafisa.
Kin ga ke ƴata ce. Duk inda nake kina nan a mazaunin ƴar tawa. Ba wanda ya isa ya kankare wannan a jikinmu. Duk inda na je za ki tuna da ni. Haka ne ma duk inda kike ina tare da ki. Na haka ki haƙuri. Ba son raina ba ne in tafi in barki. Amma ya zama dole. Shan ruwana ya ƙare a gidan babanki. Ya zan yi? Sai haƙuri.
Gaskiya ni ba zan yarda ba.
Najib, ka yi zalunci mafi muni. Ka lalata yaran mutane waɗanda suka kare kansu. Don haka ni ma ba zan yafe maka. Sai na walakanta ka, kuma sai na tozarta ka. Sai na sa ka yi kuka, ka zubar da hawayenka tamkar yadda ka sa suka zubar da hawayensu.
Fitina da Allah da Allah ki haƙuri ki bar rai. Da Allah da Allah ki haƙuri ki yafe min da Allah da Allah fitina da Allah. Allah bara sake ba da Allah da Allah ki haƙuri.
Najib, mutane irinka san bai kamata a tausaya musu ba. Mahaifinka yana can ka jefa shi cikin masifa. Abin da kake yi wa mutane shi ma bai kuɓuta daga sharrinka ba. Ko kana tunanin ban san labarin matarsa da ya auro abin da ya shiga tsakaninku da ita ba?
Najib, wannan ita ce sabuwar mahaifiyarka da na auro. Kuma dama ne maka alkawarin zan auro mata wacce za ta riƙa kyautata maka. To, ka riƙe ta amana, tamkar ita ce ta haife ka.
Insha Allah, insha Allah.
Dama wannan shine ɗan naka da kake faɗa Najib?
Eh, wannan shine babban ɗan Najib kamar inda na gaya miki. Ina roƙon alfarma a wajenki da ki kyautata masa, kuma ki ɗauka farin cikinsa farin cikin ki ne. Idan kika yi min haka, ni kam na ɗauki alƙawari. Zan kyautata miki da duk wani abu da kike so a cikin gidan nan.
Kar ka damu ranka ya daɗe. In dai wannan ne ba damuwa, zan riƙe Najib tamkar ɗan da na haifa a ciki.
Allah ya sa yanzu na ji daɗi a cikin zuciyata. Na san da cewa ko fita ne waje na ɗaura akuya ta a gindin magariya.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare. Kamar su ta ango.
Ha.
Mai so.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Ina cikin gida ne sai na ga ni kaɗai ce. Ka ga Alhaji ya fita. Kuma ƙanwarka ta tafi makaranta. Shi yasa na ce bari in zo in ɗan taya ka hira.
Ni kuma ga shi kin zo kin same ni na ɗan zuba abuna ba.
Wannan ni ma ya aiki na ne.
A'a. Ce ni da ke we are together kenan.
Kana mamaki ne?
Ikon Allah.
Ba ka gani.
Yayi.
Sai da na dawo nake ji labarin ashe Alhaji ya saki mama ne.
Wallahi kuwa Habib. Tun da na taso da ita na saba. Ban taɓa sanin mahaifiyata ba. Ban taɓa sanin cewa ni marainiya ba ce sai yanzu.
To amma abin da mamaki ƙwarai da gaske. Saboda tun da kika taso kina ƙarama ita take ɗaukan ɗawainiyar ki, ita take kula da ki. In ba an faɗa mutum ba babu yadda za a yi mutum ya tunanin ba ita ta haife ki.
Wallahi haka ne. Tun da na taso da ita na saba. Ban san mahaifiyata ba. Sai yanzu na yadda ni marainiya ce.
Amma Nafisa, me ya janyo haka?
Faɗan gaske ta ne ya ja mata. Domin da Abba da Yaya Najib. Matuƙar za ka faɗi gaskiya, to ba za ka taɓa tasiri a gabansu ba. Sai dai duk abin da suke so ka bi su.
Na ji an ce kuma ya ƙara wani auren mako?
Yana nan ya auro mana wata tsinanniya mara mutunci. Banda rashin mutunci babu abin da take a cikin gidan nan.
Kin gane Nafisa?
Da ina da niyyar komawa, amma ganin ki a wannan halin ya sa gaskiya na fasa. Zan zauna sai maganar auren mu ta kankama. Na san za a yi abin da gaske sannan in tafi. Ko za ki gani.
Shikenan, ba matsala. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi
Kai, ba ƙaramin daɗi na ji ba da daɗi ya tafiya nan. Kin ga yanzu kafin ya dawo za mu saka tamwala sosai a cikin gidan nan. Koya?
Kai ma kenan. Ni baka san duk sanda yana cikin gidan nan hankali na a tashe yake ba, har Allah Allah nake fita. Kaga yau ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Ana fi ki jin daɗi. Wow! Ah.
Haka dai ka faɗa.
Assalamu alaikum. Hello, Fitna.
Akwai to gani na fito ina bakin gate ina jira na jira.
Okay. Ga nan zuwa yanzu yanzu na on my way.
A dan Allah dan Annabi kai sauri, wallahi na gaji da tsayuwa. Kowa fa ya watse.
Kai ki da masu ta ga nan zuwa, kin ji? Sai mace ita ma mata ko da hannu ɗaya ne. Shaf shaf nake gaya ma. Hannu ɗaya mai zafi.
Ko a ranka baka damu da halin da mahaifinka yake ciki ba, ko ya mutu ko ya rayu ba ruwanka. Ko da yake shi ma abin da ya shuka shi yake girba. Don haka kai ma za ka girbi abin da ka shuka. Don kuwa daga kaina ka daina yaudara.
Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo! Wayo!
Hello? Hello, goga, kana ina? Oke, kana to ga nan, bari in zo shigo da kai. Mu je, mu je, mu je, mu je. Maza mu je a gyara mu kayan nan, sauri mu bar gidan nan kafin su sani.
To yanzu ina Najib ɗin yake?
Na ji kunya ya hana shi zama, an gaya maka ya fita da mota, shi kuma Alhaji yana can ashe.
Namun ɗakin kuɗin bebi na ɗiba.
Shiga.
Ina?
Nan ɗakin za ka shiga. Ina kallon maka hanya. Kana ina, goga?
Ya aka yi?
Shigo, shigo, shigo. Ka ga wannan akwatunan? Gaba ɗaya kuɗi ne a ciki. Tun daga namu na nan gida har na ƙasashen waje. Da haka so nake ka kwashe su gaba ɗaya.
Duk cikin waɗannan kuɗaɗen ne?
Fitar da su mu samu mu tafi. Me kake son ka yi?
Ba ɗan gaibu. Haba baby.
Na san abin da suke cikin gidan nan, shi yasa nake gaya maka.
Baby, baby.
Ramsey! Ramsey!
Kai sai faman kira na kake, takardun da tsaya ɗebo gaba ɗaya.
Haba baby. Na riga na gama haɗa kayan nan gaba ɗaya, mun kwashe su, mu wuce kawai ma.
To kai a tunanin ka za mu tafi ne mu ɗebi wannan takardun ba? Su ne masu muhimmanci.
Na san noman su, na san noman su.
Yi sauri mu. Kai sauri kan wani ya zo.
Kin san yawan su kuwa?
To kai sauri mana, kuma za mu kasa mu.
Wani shege ne?
A ina?
Kai ne kake tare da Hajiya?
Eh, eh, ni ne.
A kai ne?
Eh.
Hajiya, to kun ba motar.
Za mu da mu ɗauka.
Eh.
Mu je.
Ba dawo lafiya. Allah. Dawo lafiya.
Habu!
Na'am.
Habu.
Na'am.
Kowa ya fita daga cikin gidan nan, wa kaga ya shigo gidan nan? Tambayar ka nake, Habu.
Bayan kowa ya fita, ba wanda shigo gidan nan sai Najib ne ya zo da mota, shi ma bai jima ba ya fita. Daga nan sai Hajiya ta kira wani mutum. Ya zo kasur kuma ƙato. Ya yi magana ya ce zai shiga, na ce ba zai shiga ba. Sanadiyar riƙe wannan abin kenan. Sai Hajiya ta ce min a'a, baƙonta ne. Shi ne suka shiga tare. Suka lodi kaya. Suka fita. Shi ne kawai abin da na sani.
Mutum.
Ai,
To waye shi?
ni ma ban san shi ba. Wani sheshe ne dai ƙato. Ba dan fa na san cewar Hajiya mata gidan bace. Wallahi sai ce irin kayan da suka loda, wallahi zan ce kaura suka.
Habu, tambayar ka nake. Bayan Alhaji ya dawo daga cikin gidan ya sake fita ne?
Ah, Alhaji yana ciki. Ba inda ya je. Alhaji yana ciki.
Habu, akwai matsala a cikin gidan nan, akwai abin da yake faruwa.
Me yake faruwa? Aiki ɓangaren aiki na ne?
Mu je ka gani, Habu.
Menene?
Ka zo mu tafi.
Menene? Na'am.
Wane shege ne?
Ina ina, ai ban gaishe ba.
Ni ma ban gan shi ba.
To mu je ɗakin sa ko yana ciki. Mu je, mu je, mu je. Wani shege ne ya tsallako shinge ya zo ya kashe mun kai bai sani ba. Wayo Allah ne. Muke daina kuka.
A'a. Ya na ga ka tsaya?
In na yi miki Hausa za ki gane?
Zan gane.
Ki fita a motar. Fita a motar nan!
Kar ka manta fa, wannan motar nawa ne, kuma duk abin da ke cikin motar nan mallaki na ne. Sannan ka ce da ni in fita?
Ba za ki fita a motar ba kenan.
Ba inda zan ci.
Dan Allah
Bari in gaya miki makici. Duk lokacin da kike shirya wa mijinki makirci, nake shirya wa kaina makirci, kaina nake wa aiki. Munafuka.
Ba ka ta amana ta.
Ke ba amanan mijinki kika ci ba? Eh?
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.